To fa wata sabuwa yanzu-yanzun Samanja ya tona asiri bayan sulhu da 'yan bindiga a jihar Katsina. Shi dai wannan Samanja, kamar yadda kuke gani, lalle ya yi bayani lokacin da 'yan bindigar nan suka sace shi a hanyar Kaduna zuwa Zaria. Ya ce a wannan lokaci suna cikin tafiya ne kwatsam tare da shi da wani basarake da kuma wasu mutane waɗanda suke bin su a baya. Kawai sai suka ji an kaure da harbin bindiga, inda ya ce wanda aƙalla an ɗauki tsawon minti 5 ana harbin bindiga, inda ya ce gaba ɗaya cikin motarsa ko ta ko'ina bullet ne, inda ya ce amma shi Allah ya kiyaye wannan bullet bai same shi ba. Ya ce hatta jakarsa wadda yake ɗauke da ita, ita kanta gaba ɗaya bullet duk ya farfasa ta. Inda ya ce a wannan lokaci take yanke lalle sun kashe aƙalla mutum huɗu, inda ya ce 'yan sanda uku waɗanda suke gadin sarki, sannan kuma wani mutum ɗaya shi da iyalansa, inda ya ce su kuma daga nan aka ɗauke su aka shiga da su cikin daji, inda ya ce aƙalla kafin a kai inda za a kira masu mashina su zo su ɗauke su, inda ya ce sun yi kwanaki suna tafiya, inda ya ce lalle ya sha wahala matuƙa. Kamar yadda wannan bawan Allah yake ba da labari shine, inda ya ce gaskiya bayan an tafi da su ɗin nan wajen duka, inda wani ɗan bindiga ya kawo mishi mugun duka a kai, ya sa hannunsa ya kare, ya ce lalle wajen kare wannan take yanke hannunsa ya karye. Abin da zai baka haushi shine wannan zaluncin da 'yan bindiga suke yi gaskiya ya riga ya yawaita, wai kuma a haka wa'innan mutane wai har ake fitowa ake cewa wai za a yi sulhu da su, wai su daina wannan harka ta garkuwa da mutane. Magana ta gaskiya shine babu ta yadda za a yi a ce wai a daina garkuwa da mutane a Najeriya. Duk wanda ya fito ya gaya maka wannan, kawai ya gaya ma ƙarya ne kuma yaudara ce, domin abin da zai yiwu tun wuri kawai shi ne za a yi, abin da aka san ma ba zai yiwu ba lalle tun wuri kar a fara yin shi. Na farko, zaluncin da 'yan sanda suke yi ko da wani lokaci, har abada wannan zalunci ba zai taɓa baruwa ba. Yau da dama za ka ga da 'yan sanda da 'yan banga, sai ka ga wanda bai ji bai gani ba shi suke kamawa suke kashewa, wanda kuma ya aikata laifi za ka ga mafi yawanci ba sa kashe shi. Yau a ƙasar nan tamu sai ka ga wanda aka ce an kamo shi ana zargin ya yi faɗa da wani maƙocinsa, za ka ga idan ya shiga hannun 'yan banga haka za a dinga dukan shi, a ƙarshe sai ya rasa rayuwarsa, sannan a ɗauki gawar a dawo da shi gida. Ko kuma a'a, za ka ga wanda aka ce ana zargin ya saci kaza, idan ya shiga hannun 'yan sanda haka shi ma za ka ga ai ta dukansa, a ƙarshe har sai an tabbatar da ya rasa rayuwarsa sannan ya dawo. Yau bari in gaya muku, idan aka ce wayannan 'yan bindigan yau sun tuba sun daina wannan harbe-harbe da bindiga, shin kuna ganin su 'yan sanda za su tuba? Wannan zaluncin da suke yi mutane su bari, kun ga ba zai taɓa baruwa ba. To kuma ni na san har gobe ko da an yi sulhu da 'yan bindigan nan, lalle 'yan banga da suke bin Fulani suna kamawa a jihar Katsina, da kuma 'yan sanda su ma da suke bin Fulani suna kamawa, kamar yadda Fulani suka faɗa, in ka shigo gari ba tare da kai laifin komai ba sai a ce ana zargin kai mai laifi ne. To wannan fa hali ku sani fa ba zai taɓa baruwa wajen jami'an tsaro ba. To muddin kuma jami'an tsaro suka ci gaba da irin aikata irin wannan halin na kama Fulani ana tsarewa, a sa 'yan uwansu su je su ɗauko miliyoyin kuɗi su kawo domin su belin 'yan uwansu, to lallai fa 'yan garkuwa su fa za su koma ruwa su ci gaba da aikata wannan aikin ɓarna. Mafita ɗaya a nan shine, kamar yadda babban malamin addini yake faɗa, Sheikh Murtala Asada, shine lallai kowa ya mallaki bindiga nashi na kanshi kawai ya aje. Lokacin da waɗannan mutane suka kawo hari, kai ma ka fita ka kai musu hari, kai da su, wanda kwanan shi ya ƙare kawai ya mutu. Lallai ina ga wannan shawara ita ce shawara mai ƙarfi. Amma maganar ka ce mutumin da ya zo ya kama ubanka ya kashe, ya kama uwarka ya kashe, ya kashe maka 'ya'yanka, ya ɓata maka dukiya, ya kashe duk danginka, wani ma a dangin za ga shi kaɗai ne ya tsira, wani ma dangin nasu gaba ɗaya sun riga sun ƙare, ire-iren su babu, sai dai waɗanda suke tare da su na wannan lokaci lallai su ce eh akwai gidan su wani, amma gaba ɗaya 'yan bindigar nan sun tashe shi aiki. To wannan mutumin ne zaka ce kai sulhu da shi, mutumin da kai ba laifi ne kai masa ba, a'a haka kawai ne fa ya zo ya kama ka da wannan harbe-harbe ba tare da kai mishi komai ba. Yanzu kamar yadda wannan bawan Allah yake faɗa, yana fa kan hanya ne tare da shi da wannan basarake da sauran al'umma, suna fa tafiyar su ne kawai suka ji an buɗe musu wuta, aka ci gaba da musu wannan harbi. Inda ce fa aka shiga da su wannan daji, ya ce fa lallai gurin nan namun daji ne kawai kake gani tun daga saman dutsen da suke.
Har kuma ƙasan dutse, wanda ya ce wani lokaci idan an kashe ma mutum, za a jefo shi ne ƙasa, namun daji su cinye namansa. Wanda kuma a wurin ya ce ko da guduwa kai daga hannun wannan 'yan bindigan, ka ce bari ka samu ka dawo gida, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya ce akan hanya kawai za ka iya gamuwa da namun daji su cinye ka. Su kansu da suke zama a cikin wannan guri, saboda suna da bindigogi ne, wanda ko da sun ga giwa ko zaki ko damusa ko biri ko wani naman daji, lalle da wannan bindigan ne za su yi amfani lalle su harbe shi, su kashe shi. Su ma fa a haka suke rayuwa a wannan guri. Ka duba ka gani fa, wa'annan mutane sun takura mutane ƴan uwansu, sannan su ma sun takura, domin dai babu mai so a ce in dai mutum ne mai hankali wanda ya san ya kamata a ce wai ya je cikin daji kawai, cikin dokar dajin nan, ya zauna cikin wannan guri mai bala'in hatsari, wai a ce a nan ne zai yi rayuwa. Kuma duk wannan kuɗin da aka ɗauka aka ba shi, kanshi kuɗin ba zai taɓa jin daɗin kuɗin yadda ya kamata ba. Domin menene? Duk wani abu da zaka yi yau a cikin dajin nan, zaka samu maleji ne, ba cikin kwanciyar hankali ba. Yau ko jirgin sama wa'annan mutanen suka ga ya zo ya wuce fa, suna nan hankalinsu a tashe ne, kada ya zama to kawo musu hari akai. Kuma yau ko ya suka ji harbin bindiga a cikin dajin nan, ko da ɗan uwansu ɗan ta'adda ya harba ta fa, hankalinsu bai zai kwanta ba. Za su tana a'a, kila wani jami'in tsaro ne fa ya harba bindigar nan. Halin fa da su kansu suke ciki fa kenan. To don haka talakawa, ko da wani lokaci lalle ku tashi ku nema kanku mafita, kamar yadda aka yi a ƙasan Nepal ɗin nan, inda talakawa kuna gani yadda suka fito suka kwaci 'yancin kansu, tunda aka fito ana musu mulki na zalunci, mulki na danniya, wanda kwata-kwata ba a san darajarsa a ƙasan ba. Kuna ganin yadda suka fito suka tsaya suka yi zanga-zanga 100%. Wannan mulki da shugabanni suke musu a ƙasar, lalle sai da suka tabbatar sun kwaci 'yancin kansu. To amma mu nan Najeriya da kake gani, munafici shi ne ke damu mu. Ko da wani lokaci za ka ga idan talakawa suka yunkuri za su kwaci 'yancin kansu, sai ka ga wasu daga cikin talakawa munafukai irin waɗanda suke mu 'yan bindiga informer, sai ka ji suna cewa lallai ba a ja da gwamnati tunda zanga-zanga ne za a yi. Amma idan kuma gurin zaɓe ne, lallai ita gwamnati ana ja da gwamnati, kowa zai iya fitowa ya zaɓe. Ba za ka taɓa jin munafiki ya ce lallai ba a ja da gwamnati ba, wanda ko da ƙuri'a ɗaya ce kullum mai mulki ba son ya rasa ta, domin ya tabbatar idan ya rasa ta zai iya faɗuwa zaɓe. Amma idan ko gurin zanga-zanga ne, to sai a ce maka ai ba a ja da gwamnati. Haka za ka ga an turo malaman gwamnati sun fito suna za a ta wa'azi cewar lalle kar wanda ya kuskura ya fito zanga-zanga, alhalin duk wannan abin da zaka ji sun fito sun faɗa ba fa abu ne na gaskiya ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wani tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin nan ku kalla.
Masu kallon wannan faifai, Malam Samanja Maudokin, wanda tsohon ma'aikacin gwamnatin tarayyar Najeriya ne, ya yi ritaya, yanzu ya koma abubuwa na zaman kansa, kungiyoyi da sauransu. Amma abinda muke son tattaunawa da shi kan wani ibtila'i da ya same shi a wani lokaci a baya, inda masu sace mutane suka sace shi. Malam Samanja, yi mana bayanin ya wannan abin ya faru ne a taƙaice.
Wato wannan abu ya faru a tsakanin hanyar Abuja da Kaduna. Na taso daga Kaduna zan tafi Abuja. Actually, ba mu fita daga garin Kaduna ba, don ba mu kai Olam ba. A wannan gurin ne muna tafiya, shi mai martaba Sarkin Bungudu yana gabanmu da 'yan sandansa, mu muna baya, wasu kuma suna bayan mu. Muna isowa wannan gurin, ba abin da muka ji sai harbi, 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 harbi. Ya kai kaman minti 5 ana harbi, sai da komi ya shiru.
Ana barin wuta.
Ana barin wuta.
Shin kana cikin motar ka ne ko wata mota ce?
Ina cikin mota na ni kadai, kuma bullets da ke jikin mota na ya fi 30. Sa'an nan kuma hatta jakana da nake tafiya da ita, duk bullets a jikinta. Duk inda mai zaman banza yake a cikin mota, duk bullets ne. Allah cikin ikon shi, inda nake ne kawai bullet bai samu ba, don watakila Allah ya san dalili, kuma watakila kwana na bai kare ba.
Yi mana bayani, daga nan sai me ya faru bayan an daina harbin ne daga baya?
Daga baya suka daina harbi, amma a gurin sun kashe mutum huɗu. Sun kashe 'yan sandan sarki, suka ɗauki bindigoginsu, sun kashe wani da matansa. Daga wannan gurin suka fidda mu a cikin motocinmu, suka samu a gaba, wanda muka yi tafiya har na kwana 4.
Wani sa mijin wa wata tambaya ma, lokacin kai kana da ka ji karar harbe-harbe nan, ya kai?
Da na ji karan harbe-harbe, ba abin da na yi illa sun riga sun samu motar sarki da take gaba, ta juya ta hau kan kwalta. Saboda haka na taka birki don kar na buge ta. Ni ma kuma na ji harbi ya shigo guri na. Waɗanda suke bayana su ma suka zo suka yi ta shiga, aka dinga buɗe wuta. To har aka gama buɗe wutan nan, ba wani security agent da ya zo, ba kowa sai su kaɗai. Kuma Buɗe Kacalla shi ne wannan, shi ya kai wannan attack ɗin. Kuma kamar da na faɗa, da ya ɗauke mu da ƙafa muka yi tafiya na wajen kwana 4.
Domin Olam ɗin nan fa kamar bayan garin Kaduna ne ma.
Ai ba kai Olam ba, an wuce NYSC camp kaɗan. Kuma ƙarfe 2 na rana ne, ba wai da daddare ba.
Wajen gidajen man nan kenan?
Yawwa, gidajen mai guda biyu waɗanda ba sa functioning, a nan ne aka yi.
Amma da ka iya taka birki ka fito daga motar ka, ko zama kai sai da aka ce ka fito?
A zama na yi, na kwanta a ciki. Sa'an nan sai don tinted ne mota na, so sai ya leko ta gaba, sai ya nuna min bindiga. Sai na ce mishi ya tsaya, zan sauko. To sun ja ƙofa na da unlock, so sai na buɗe ƙofa na da kaina na sauko. Suka ce in bi yan uwana waɗanda aka kama. Na ce shikenan, na bi su.
Mutanen kamar nawa ne barayi?
A gaskiya sun kai 30.
Kuma suna ƙarƙashin shi Kacalla Boderi?
Boderi, eh, suna ƙarƙashin shi.
Boderi kamar mutum ja kenan ko
Ja, fari ne, fari ne sosai shi.
Shi ba Fulatani ne?
Eh, ba Fulatani.
To muna ji, daga nan me ya faru?
Daga nan da muka fara tafiya da kafa, sai kasance ni kafa na ciwo, na riga na jijji ciwo garin tafiya, tunda ban saba tafiya mai nisa da kafa haka ba.
Amma saman da takalmi a kafar ka lokaci?
Akwai takalmi a kafa na, amma daga baya takalman suka zo ba sa iya tafiya da kansu, na cire su.
Kamar ku nawa ne aka sace?
A wannan lokacin mun kai kamar mu shida, an kashe huɗu, 10 kenan. Amma mu wanda muka tafi mu shida ne. Sa'an nan kuma akwai matan da suke da 'ya'ya 'yan wata 9 a hannunsu, wanda aka ce su jefar da su a gurin mu tafi da su. Kuma matan sun jefar da 'ya'yan nan a bakin titi, aka samu muka tafi da su.
Yara suna ta kuka.
Yara suna ta kuka, an jefar da su.
Saboda sai dai wato hukuma ta zo ta ɗauke su kenan.
Hukuma ne watakila ta zo ta ɗauke su da motocin mu duka.
Kiɗin motocin ma duk a jiki kuka bari?
A jiki muka bar keys, ba wanda ya fita da makullin shi ko ɗaya.
Su waya su ne komai kawai?
Duka wayoyi sun ɗauka. Da wayoyi suka ɗauka, muna tafiya mun tsallake kogi guda biyu.
Amma samar da kan nisa Shin ta yamma da hanya kuka yi ko ta gabashin hanya?
cikin kwale-kwale. Mun yi ta hanyar railway ne, ta hanyar Rigasa. Zagayawa muka yi daga Rigasa, gefen Rigasa har Birnin Gwari da kafa.
To, waje ne mai nisan gaske fa.
Shi ne kwana 4 muka yi muna tafiya.
Ana wuce 'yan garuruwa hanya ko kuma kawai daji ne kawai?
Ana yanka daji, sa'annan garuruwan da muke wacce wucewa duk sun tashi saboda waɗannan 'yan ta'addar sun tada su.
Ku kuna gaba na bin ku a baya da bindiga?
Muna gaba ana bin mu a baya da bindiga, amma wasu kuma suna gaba suna nuna mana hanyar da za mu bi. Muna bin su, wasu kuma suna bayan mu.
To a ina kuka je kuka tsaya?
Da muka fara tafiya dai, sai dai guraren da muka kwana, amma da muka je jejin Birnin Gwari, mun shiga jejin Birnin Gwari, sa'annan a cikin jejin suka kawo babura. A kan baburan nan suka hau da mu wani kan tsauni wanda ban yi tsammani akwai wanda zai iya zuwa wannan tsaunin in ba an kai shi ba. To a wannan tsaunin suka kai mu, suka ajiye mu a gurin, ba rumfa ba komi, ana ruwan sama, ruwa na dukan mu.
Wato dai garin barayi ne In ba barawo ba wanda isa ya je wajen.
Rana na dukan mu. Ba ka isa ka je gurin ba, ba zai yiwu ba. A garin ma abubuwan da suke mini har sun kada min hannu, sun kada min hannu. Kuma yana karya min hannu, na ce mishi ka karya min hannu, sai ya murɗe hannuna ya gani, sai ya ga hannun ya kasa, sai ya saki. So kuma a gaskiya a idon Duka ne, duka ne a hannu, yes.
Duka ne ko menene ko? Da itace?
Eh, da itace. Ya kawo duka zai buge ni a kaina, sai na sa hannu, sai ya karya min hannu.
To dukan da zai iya karya hannun mutum inda kai ya samu ai ba magana.
Da za a mutu, Ba abin da zai kashe hana mutum mutuwa.
Lokacin da kuke tafiya ana kwana 4, kukan tsaya ku ci abinci?
Ba maganar cin abinci, sai dai maganar in mun samu wani primary school da suka kori mutane, in dare ya yi dare sai mu shiga gurin mu zauna har gari ya waye, sa'an mu ci gaba da tafiya. Haka muka yi yi har muka je inda suka kirawo masu babura, suka ɗauke mu akan babura ɗin, sa'an nan suka haye da mu sama. Sa'an nan a wurin da suka haye da mu saman nan, a idonmu sun kashe mutum 10.
A